أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المنتجبين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu daman ci gaba da wannan karatu na tafsir na Ƙur'ani mai girma a wannan cikin wata mai alfarma, watan Ramadan. A jiya mun yi karatu dangane da kasancewan wato Alƙur'ani mu'jiza. Alƙur'ani ya yi tahaddi, ya yi ƙalubale ga dukkan wanda bai yadda da cewa an sauko da shi ga manzon Allah ba, da cewa ya kawo sura irin Alƙur'ani. Mun yi bayani akan cewa mun karanta Allah ta'ala yana cewa ba za su iya kawowa ba, ba wanda zai iya kawo wani abu tamkar Alƙur'ani. Kuma mun karanta hatta zantuttukan wasu wanda ma ba musulmi ba, inda suka tabbatar da cewa shi Alƙur'ani shi ya ƙunshi dukkan ilmomi da fannoni a cikin uslubi mai kyau, kuma ba mai iya kawo irinsa. Yau kuma za mu ci gaba inda Allah ta'ala yake bayani akan muminai da irin wato lada da zai ba su, inda yake cewa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Allah ta'ala ya ce, manzon Allah, ka yi albishiri ga muminai wayanda suka aikata kyawawan ayyuka cewa wato aljanna gare su, wato za a ba su ladan aljanna, aljannan kuma tajri min tahtihal anhar, wanda a cikinta ƙoramu suna ta gudana. Kullama ruziqu minha min samaratin rizqan, duk lokacin da aka ba su ‘ya'yan itatuwa domin su ci, a qalu hadha allazi ruziqna min qabl, sai su ce wannan ai shi aka ba mu a baya, wato a baya ma wannan shi aka ba mu. Wa utu bihi mutashabiha, ana kawo musu shi kuma ‘ya'yan itatuwa ɗin masu kama da juna. Walahum fiha azwajun mutahhara, kuma suna da azwajun mata, abokan zama, mutahharatun, tsarkakakku a cikin aljanna. Wa hum fiha khalidun, su kuma masu dawwama ne a cikin aljanna ɗin. Wannan aya tana mana bayanin irin ni'imomi wanda Allah ta'ala ya tanadar wa muminai a cikin aljanna, wanda zai zanto sakamakonsu, kamar yadda aya ta baya ta kawo mana irin wato bayanin azaban da Allah ya tanadar wa kafirai. Kuma da mashi Alƙur'ani haka yake wajen bayaninsa, sai ya kawo wato muƙabala tsakanin abubuwa guda biyu mabambanta ko kuma kishiyoyi domin bayyana ma'ana, don ma'ana ta fito sosai. A duk lokacin da aka kawo mutum bayanin wani abu, aka kawo bayanin kishiyar abun, abin da ke saɓani da abun, kowane ɗaya daga cikinsu yana ƙara fitowa a fili. Allah subhanahu wata'ala ya ce a nan a cikin ayan nan, kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa, su ‘yan aljanna duk lokacin da aka kawo musu wannan abincin, duk lokacin da aka arzikta su aka kawo musu ‘ya'yan itatuwa domin su ci, Qalu hadha allazi ruziqna min qablu, sai su ce wannan ai shine abin da aka kawo mana, abincin da aka kawo mana min qablu a baya. Dangance da wannan, malaman tafsiri sun kawo ra'ayoyi daban-daban. Wasu suna cewa abin da ake nufi da faɗar su ƴan aljanna hadha allazi ruziqna min qablu, wannan shine abin da aka ba mu a baya, wannan shine abin da aka arzurta mu da shi a baya. Wato abin da suke nufi shine waɗannan ni'imomi da aka ba mu a dalilin ayyukan alheri da muka yi ne muna duniya. Wato kenan ayyukan alheri da Allah ta'ala ya arzurta mu da yin su a duniya suka kasance an shuka su, an dasa su, saboda haka su ne suka kawo wayannan 'ya'yan itatuwa, wato suka kawo sakamakon su ne muke samun wannan. Wasu kuma suna cewa idan aka kawo wa 'yan aljanna wannan abinci, ana kawo musu shi, suna cinsa, sai suna cewa wannan ai shi ne wanda aka kawo mana a baya muka ci. Wato ba suna cewa a baya a can duniya ba, a'a, suna cikin aljanna din, wannan lokaci an kawo musu, lokaci na gaba an kawo musu. To saboda haka sai su ce to wannan irin wanda aka kawo mana ne, ma'ana wannan shine wanda aka kawo mana a baya. Saboda sai sun zo saboda sun ga launinsu da sauran kamanninsu, amma idan suka ci sai su ji cewa suna da ɗanɗano da zaƙi da kowane irin abin da ake samu wajen 'ya'yan itace sun yi daban da na farkon. Gashi a zahiri duk iri ɗaya ne, amma sun yi daban. Kowane abu kullum ana ba su sabo ne, kullum ba za a ta maimaita musu abu ɗaya ba. A wani ra'ayin kuma ana cewa abin da ake nufi da cewa hadha allazi ruziqna min qablu, abin da ake nufi shine suna ganin su ‘ya'yan itatuwan da ake kawo musu, inabi ne, dabino ne, mangoro ne, koma wani irin ‘ya'yan itace, suna ganin su sai su ce to wannan ai irin wanda muka sani a duniya ne, ‘ya'yan itacen da muka sani a duniya, domin ya zanto sun saba, sun sami isti'inasin, ya zanto idan da za a kawo mutum wani abin da bai taba gani ba, hala sai ce to meye wannan kuma? Amma an kawo masa abin da dama ya saba gani, sai dai kuma wannan din ya fi nasa da ya saba din daɗi da komai da komai, to zai fi abin nan, zai ji ya natsu da shi, zai ji kuma ba bakon abu ne aka kawo masa ba. Idan suka ci kuma to za su ji shi abin nan yana da daɗi da kuma duk nau'in daɗinsa da kuma zaƙinsa, to ya zamanto daban, ba irin wancan na duniya da suka sani ɗin ba. Duk da cewa a zahirinsa da suka ga 'ya'yan itace a zahiri, in mangoro ne a irin na duniya, in inabin ne a irin na duniya a zahiri a ido, in an ci kuma sai a ga cewa ba irinsa ba ne, ya wuce waɗancan. Yana iya yiwuwa kuma dukkan ma'anonin guda uku ya zanto hadha allazi ruziqna min qablu din ya ɗauka. Yana iya ɗaukar wannan sakamakon arzikin aikin alheri da Allah ya ba mu muka yi a duniya, aka dasa aikin alherin, aka shuka shi, ya girma, ya tsiro, ya girma, ya zamanto sakamakonsa muke samun wannan abinci mai kyau a aljanna. Kuma zai iya ɗaukan har yanzu ɗaukan ma'anan cewa wannan shine irin wanda aka kawo mana a baya a cikin aljanna ɗin. Zai iya ɗaukan ma'anan cewa wannan irin abinci ne wanda muka san shi a duniya, 'ya'yan itace irin wanda muka sani a duniya, ba baƙi ba ne wanda ba mu sani ba, domin ya zanto kawai sun sami abin da suka saba da shi, ba wani abin da ba su saba da shi ba. Duk gaba ɗaya wayannan ma'anoni suna iya abin nan, suna iya shiga wannan kalman. Summa taqulul aya, ayan tana ƙarawa da cewa wa utubihi mutashabiha, an kawo musu shi mutashabihan, shi kayan abinci na aljanna ɗin an kawo su suna kama da juna. Abin da ake nufi a kama da juna a nan fil jaudati wal jamal, wajen ingancinsu, wajen kyansu, da kuma wato ingancin 'ya'yan itacen da lafiyan 'ya'yan itacen.
A duniya ana samun 'ya'yan itace a ce ko ba su nuna ba, ko sun ruɓe, ko sun yi tsami, abin da ba tsami ne asalinsu ba, da sauran sifofi wanda yake samun 'ya'yan itace, ko saboda sun sami naƙasu tun a jikin itacen, wato a jikin itacensu, ko kuma bayan an ciro su ya zanto wani abu ya same su. Saboda haka za a samu a 'ya'yan itace na duniya wani mai kyau da wani ba mai kyau ba. Amma su waɗannan wa utu bihi mutashabihan, ana kawo musu shi mutashabihan, mai kama da juna, fil jawdati wal jamal, wajen kyau da kuma wato inganci. Rayuwar duniya daga cikin abin da yake ɓata daɗinta, ko da wanda ya same ta da daɗi ya sami daɗin, abin da yake ɓata ta bata dawwama. Bayan wani lokaci abin yana wucewa, yana gushewa. Mutum ko bai mutu ba, jin daɗi yana zamanto ba jin daɗi ba a gare shi. Ko kuma wato yanayin duniya ana iya za a ma bar jin daɗin da ake yi a duniya ɗin, idan dai ba wai jin daɗin lahira aka je aka samu ba, to ba tabbata a cikin jin daɗin duniya. Sai Allah ta'ala yake cewa wa hum fiha khalidun, amma su mutanen aljanna masu dawwama ne a cikin aljanna ɗin. Daga nan duniya an sanar da, an yi albishiri ga duk wanda ya zama mumini mai aiki mai kyau cewa zai sami aljanna, zai sami jin daɗin aljanna. Wataƙila mutum ya ce, to yanzu idan mutum ya ji daɗin aljanna yau, gobe, shekara 10, shekara 100, shekara 1000, to in abin ya ƙare fa? To sai aka kwantar masa da hankali cewa a'a, wa hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikin aljanna ɗin har abada. A cikin wannan aya akwai abubuwa wanda ya kamata a duba a ciki a taƙaice. Al-iman wal amal, imani da kuma aiki. A cikin ayoyi masu yawan gaske na Alƙur'ani mai girma ana kawo bayanin al-iman wal amalu salih. Imani da aiki mai kyau sun kasance tamkar mutalazimani, tamkar kullum sun lizimci juna. In aka ce al'iman, to za a ce wal amalu salih. In aka ce amalu salih, wa huwa mu'minun, kaga kuma sai a ce ya aikata aikin alheri kuma shi mumini ne. Wato kullum suna tare a cikin Alƙur'ani mai girma. Saboda ko abin da ya sa shi imani da kuma kyakkyawan aiki kowane ɗaya yana kammala ɗaya. Ingancin imani da ƙarfin imani yana ƙarfafa aiki. Mutum in dai imaninsa na da ƙarfi, to zai yunƙura, zai yi aiki. Idan mutum yana yawan kiyaye ayyukan alheri, yana kare imaninsa. Idan imani wato ya ratsa cikin zuciyar mutum, to lalle babu shakka ayyukansa za su canza, za su koma ayyuka na alheri. Ayyukansa na alheri ɗin za su ƙara ƙarfafa da kuma tabbata. Ba zai sami rauni ko wasa ko kasala dangane da ayyukan alherinsa ba idan imaninsa ya yi ƙarfi. Sannan shi kuma wato aikin alheri yana ƙara yinsa, imaninsa yana ƙaruwa. يقول الله تعالى في آية 11 من سورة الطلاق. A cikin Suratul Talaq aya ta 11, Allah ta'ala yana cewa, "Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada." Wanda yayi imani da Allah kuma ya aikata aiki mai kyau, yudkhilhu, zai shigar da shi jannatin, aljannatai, zai shigar da shi aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda wato ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha abadan. Kuma irin waɗannan bayin Allah wanda suka kasance muminai suke aiki mai kyau, suna dawwama ne a cikin aljanna ɗin har abada. Har wala yau akwai wata aya mai cewa, wato wannan duka a matsayin misalin yanda imani da aiki mai kyau ake ambato su a jere, wato a tare a cikin Alƙur'ani. Wannan aya ita ma tana cewa, "Wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard." Allah ya yi alkawari wa waɗanda suka yi imani daga cikinku Wa amilus salihati, suka aikata kyawawan ayyuka, la yastakhlifannahum fil ard, lalle zai maye su su zama halifofi a cikin ƙasa. To saboda haka shi imani yanda yake dangance da aiki mai kyau, imani shine tushe, shine jijiya, shine ainihin kama ce saiwar bishiya, saboda a kansa ne ayyukan alheri suke kafuwa. Shine jijiyan bishiya, shine saiwarta. Wal amal salih samaratuha, shi ku aiki mai kyau shine 'ya'yan itacen. Idan aka sami 'ya'yan itace masu kyau lafiyayyu, ishara ne ga cewa abin nan saiwar itace ta kafu kuma lafiyayya ce. In aka sami saiwar itace abin nan ba ta lafiya, ba ta kafu ba, saiwar tana cikin wurin da ba shi da lafiya, ƙasar ba mai kyau ba ce, wato kenan imani bai kafu ba, ko imani bai zauna daidai ba, ko imani wato abin nan a karkace ke daga haƙiƙanin abin da ya wajaba a imani da shi. To in an yi haka sai zama ‘ya'yan ba za su zamanto masu kyau ba. Wata nukta kuma da ayan nan ta kawo, akwai al'azwajul mutahhara. Al'azwajul mutahhara, wato mata tsarkakakku. Allah ta'ala yana mana ishara akan cewa a cikin aljanna za a zauna ne cikin tsarki, za a zauna cikin tsarki, kowane irin nau'i na dauɗa, kowane irin nau'i na rashin tsafta, ko na ruhi ne, ko na jiki ne, ko na menene, babu shi a cikin aljanna. Kuma ita wannan kalma at-tuhur ɗin, a tsarki da aka danganta ta da al'amarin matan aljanna, lalle ko a nan duniya tsarki na ɗabi'u, tsarki na tarbiyya shine jigo na wato matar ƙwarai. Shi yasa ake ruwaitowa, akwai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa, kamar yadda ya zo a cikin Wasa'ilu Shi'a, yana cewa: "Iyyakum wa khadra ad-diman", ka shedinku, ku yi hankali, kada ku wato abin nan ku nisanci khadra ad-diman, wato koraye wanda suke abin nan, koraye wanda suke tsira a juji. Abun ice ne, itace ne kore mai kyau, amma akan kashin dabbobi yake tsira. Shi ɗin yana da kyau inda yake kuma babu kyau. Ƙila ya Rasulallah, sai aka ce ya manzon Allah, wa ma khadra'ud diman? Tace to menene koren da ke tsira akan kashin dabbobi ko akan juji? Sai ya ce ai almar'atul hasna'u fi mambati su. Yace abin da ake nufi da wannan shine mace kyakkyawa amma ta fito daga wuri mummuna, ta fito daga iyaye mummuna na wajen ɗabi'a, ta fito daga wurin inda ta girma ta sami tarbiyya ba mai kyau ba. Saboda haka tushen zaman wato iyali, tushen darajan mace shine tuhur ɗinta, shine tsarkinta. Da uku akwai an-ni'amul maddiya wal ma'anawiyya fil janna. A cikin aljanna an yi maganan ni'imomi, akwai kuma ni'imomi almadiyya wanda ni'imomi ne na madda, ni'imomi na ci da sha da sauran abubuwa da jiki yake buƙata, abubuwan da su ɗin jiki ne su ma. Akwai kuma ni'imomi ma'anawiyya wanda su ba jiki ne ake baiwa ba, ruhin mutum ake baiwa. To dukansu akwai su a cikin aljanna. Zakara alqur'anul karim anwa'an ni'amil madiyyati fil janna. Alqur'ani mai girma ya ambaci wato nau'o'i daban-daban na ni'imomi maddiya, ni'imomi wanda jiki ake baiwa, fil jannati, a can cikin aljanna din, kamar jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Wato aljannatai waɗanda a ƙarƙashinsu ƙoramu ke gudana. Wa masakina tayyibatan, Ƙur'ani yana cewa masakina tayyibatan, a cikin aljanna akwai wuraren zama masu kyau. Sannan azwajin mutahhara, akwai mata masu tsarki tsarkakku. Sannan Alƙur'ani ya ambaci 'ya'yan itace daban-daban, ya ambaci nau'o'in abinci da abin sha. Duka waɗannan ni'imomi ne maddiya. Walakinahu zakara ila janibi hadhihi an-ni'am al-madiyyati ni'aman ahamma minha hiya an-ni'matu al-ma'nawiyya. Alƙur'ani ya ambaci tare da waɗannan ni'imomi na maddiya ɗin, ya ambaci waɗansu ni'imomi wanda suka fi muhimmanci ma bisa ga waɗannan ni'imomi na maddiya ɗin. Su ne ni'imomi na ma'anawiya, wato ni'imomin da ruhi ke jin daɗin, allati la nastadi'u an nafhama azamataha bi maqayisina. Ni'imomi ne waɗanda ba za mu iya gane girmansu ba da irin maƙayis, ma'aunanmu. Mu ma'aunanmu in a ni'imomin zahiri, in 'ya'yan itace ne, za mu ce suna da zaƙi. In akwai wanda ake so yana ɗan tsami-tsami, yana da ɗan tsami-tsaminsa, akwai wanda suke da ƙanshi. Duk wannan za mu auna, wancan ya fi wancan, ko wancan ga yanayin yadda yake, wancan ga yadda yake. Amma ni'imomi ma'anawiya wanda ruhin yake jin daɗinsu, ruhi yake ni'imta da su, ba jiki ba, ba ɗanɗanawa za a yi a harshe a ce ya yi zaƙi ba, ba shinshinawa za a yi da hanci a ce ya yi ƙanshi ba, ba shafawa da hannu za a yi a ce ya yi taushi, ya yi daɗi ba, duk wannan babu. Kamar inda Allah Ta'ala yake cewa: wa'adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbar, dhalika huwa al-fawzul azim. Allah Ta'ala ya yi alkawari wa muminai maza da muminai mata jannatin, aljanna, aljannatai daban-daban, tajri min tahtiha al-anhar, wanda wato ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna wato masu dawwama a cikin su, wa masakin tayyibatan, da kuma wuraren zama masu kyau, masu tsafta, masu lafiya, wuraren zama masu kyau, fi jannati adnin, a cikin aljanna, wa jannatu adnin, wa ridwanun min Allah, da kuma yarda, wani yarda, min Allah, daga Allah, akbaru, wa ridwanun min Allah akbaru, kuma yarda daga Allah akbaru, tafi girma. Allah Ta'ala yana wato ba su yardansa, radiyallahu anhum wa radu anhu, yardar Allah gare su akbaru, tafi girma. Zalika huwal fawzul azim, wannan shine babban wato rabauta. A ɗan aljanna suna samun wannan ni'ima mai girma ɗin, yanda ayan ta kawo radiyallahu anhum wa radu anhu. Wannan kamar yadda yake a cikin Suratul Bayyina, radiyallahu anhum wa radu anhu ɗin, Allah Ta'ala ya sifanta ɗan aljanna da cewa ya yarda da su, sun yarda da shi. Yarda ana nufin cewa su sun natsu, sun ji daɗi, ya yi musu abin da Allah Ta'ala ya ba su, babu sauran su ce to ina da an ƙara mana kaza, ko kuma ina da a ce wato an rage kaza. Shi kuma Allah Subhanahu wata'ala ya yarda da su, sun sami wannan ni'ima mai girma. To wannan ni'ima ce da zuciya take samunsa, ba wai jikin ɗan adam yake samunta ba, zuciya da ruhin ɗan adam suke samun ridwanullah. Law balaga al-insanu hadhihi al-martaba haythu yarda Allahu anhu wa yarda anillah, la hassa bi lazzatin la tarqa ilaiha lazzatun. Da a ce mutum zai kai, in mutum ya kai wannan martaba, wannan matsayi din, yadda Allah ya yarda da shi kuma shi ma ya yarda da Allah, Ya yarda da Allah, wato ya gamsu iya abin da Allah ya masa, babu wani sauran, baya jin komai. Wannan wata ni'ima ce a cikin zuciya. Idan da mutum zai kai ga wannan, la ahassa bi lazzatin, to da ya ji wani jin daɗi, wani daɗi zai ji wanda babu daɗin da zai kai shi. Wato a matsayin ɗan adam, yadda zuciyarsa take ji dangance da ubangijinsa, bayin Allah a nan duniya ma suna sallamawa gaba ɗaya, akwai taslimu da rida, sun sallama duk abin da Allah ya musu, da mai daɗi da marar daɗi duka, ba su da wani ƙaiƙayi a zuciya na jin cewa to ya aka min wannan, ko kuma suna neman hatta a canja musu. Sun kai matsayin kuma rida, sun gama yadda da natsuwa da amanna da abin da aka yi musu, ya yi musu daidai, ba sa neman canji. Wannan mukami babban mukami ne wanda masu shi daɗin da suke ji a zukatansu baya misaltuwa, misalinsa baya misaltuwa da wato daɗin abubuwan zahiri. A nan duniya ma bayan Allah da suke da wannan mukami ɗin suna jin daɗin da ba a jin irinsa domin an yi wani abu ko an ci wani abu ko an aikata wani abu na madda da kuma na wato jismu na jiki. Duk abin da jiki yake buƙata, iya daɗin da ake ji wanda wato na jiki, so daɗin da suke ji a cikin ruhinsu na yardan Allah da yarda da Allah, kwata-kwata ba a iya isa ga wannan daɗin da suke ji ɗin, ba a iya fahimtansa sai su da suke da shi. Wannan aya kenan. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala, yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera, wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udah. Allah ta'ala baya jin kunyan wato ya buga misali na sauro, yayi misali ya ambaci sauro, ya ce sauro tamkar kaza ko kaza tamkar sauro, fama fauqaha, ko kuma abin da yafi sauron, ko ya fi shi girma ko kuma ya fi shi kankanta, kamar yadda za mu zo mu yi bayani. Fa ammal ladina amanu, waɗanda suka yi imani kam, fa ya'lamuna, sun san annahu alhaqqu min rabbihim, sun san misalin da Allah ya buga din da abin da aka buga misali a kansa din gaskiya ne daga ubangijinsu. Wa amman lazina kafaru, su ko waɗanda suka kafirta, fa yaquluna madha arada Allah bi hadha masala, sai su dinga cewa meye Allah yake nufi da sanya wannan a matsayin misali. Yudillu bihi kasiran, yana badda mutane masu yawa da wannan misalin, wa yahdi bihi kasiran, yana shiryar da mutane da yawa wato da wannan misalin. Imma dai wannan yana cikin maganan su allazina kafaru din, suna cewa abin nan menene Allah yake nufi da wannan misali, abin da za a samu mutane da yawa su bata da shi, mutane da yawa su shirye da shi, ba duka duk mutane suke shirya da shi ba. Imma kuma ya zamanto a zancen Allah ne, ba hikayar maganan wato su kafirai din ba, daga inda Allah ya ce yudillu bihi kasiran. Idan kafirai sun ɗauka cewa suna cewa mai Allah yake nufi da wannan misalin, to sai Allah ya ce musu yudillu bihi kasiran, Allah ta'ala yana batar da masu yawa da wannan misalin, wa yahdi bihi kasiran, yana kuma shiryar da masu yawa da wannan misalin. Amma yudillu bihi illa alfasiqin, babu wanda Allah yake batarwa ta hanyar wannan misali din illa alfasiqin, sai fasikai. Ita wannan aya a ƙarƙashin asbabun nuzul ɗinta an yi bayani cewa an rawaito daga Ibn Abbas inda yake cewa ayan ta sauko ne domin mai da martani ga munafukai bayan da aka sauko da ayoyi masu maganan misali a kansu. Ayoyin da muka karanta a baya, masaluhum kamasalil ladzi istawqada naran da kuma auka sayyibin minas sama.
Misalai biyu da Allah ta'ala ya kawo, ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda suka sifanta mana yanayin rayuwar munafukai da irin yadda ya kasance haskensu suna da shi ɗan kaɗan amma ba zai dawwama ba. Wayannan misalan da aka yi su, sai su munafukai suka ce, ah, to ya Allah ta'ala zai wannan misali da, wato ya Allah zai yi misali, me yasa Allah ta'ala zai yi misali? To saboda haka sai Allah ya sauko da wannan aya yana bayanin cewa babu laifi yin misali, abu ne wanda Allah ta'ala ba kunyar yinsa, ba abu ne wai wanda ba daidai ba, abu ne mai kyau wajen yin misali domin a bayyana wa mutane wata fikra ko wani bayani ko wani al'amarin da ake so su fahimce shi. Wasu malamai kuma suka ce ayoyin nan sun sauka ne, ko kuma wannan aya ta sauka ne bayan da ayoyi waɗanda suka zo suna yin misali, suka yi misali da ƙuda da kuma gizo-gizo. Bayan saukan wayannan ayoyi ne wannan aya ta sauka. Halillahu yadribul misal, yadribul masal, Allah ta'ala yana buga misali, Allah ta'ala yana kawo misalan abubuwa. Na'am, Allah ta'ala yana kawowa. Abu ne wanda hanya ce ta bayyana ilmomi, hanya ce ta bayyana wani abun da ake so mutum ya riska, ko in yi zurfin ma'ana sai a kawo shi da misali mahsus. Saboda haka Allah ta'ala ya ce babu laifi, ba abun kunya ba ne Allah ta'ala yana kawo misali da sauro da kuma abun da ya fi sauro. Zalika li'anna al-misal yajibu an yansajima ma'al maqsud. Shi misali, Allah ta'ala ya kawo misali da sauro, kankanin abu wanda ba komai ba. Allah ta'ala ya kawo misali da shi da irin su Ankabut, wato gizo, domin shi abin da aka kawo misali da shi ana buƙata dole ne ya dace da abin da za a yi misali saboda shi. Idan za a yi misali saboda rauni, a ce ai su kafirai ba za su iya komai ba, ko kuma abin nan ba su da matsayin komai, to misalin da za a yi, za a yi misali ne da abu kaskantacce da ake ganin cewa makaskanci. Wannan misalin ya zo a aya a cikin Suratul Hajji: innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaba walau ijtama'u lah. Mutanen da su waɗanda kuke kiransu kuke bauta musu koma bayan Allah ba za su iya halittar guda ba, ko da ko sun taru baki ɗayansu domin su halicci guda. Wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu da'ufa at-talib wal matlub. Idan kuma ƙuda ta ƙwace musu wani abu, ƙuda ta ɗauke musu wani abu, to la yastanqidhuhu minhu, ba za su iya kwato abun daga, ba za su iya kwato wannan abun da ƙuda ta ɗauke musu ɗin ba daga ƙudan, ya wuce, ba za su iya kwato shi ba. Da'ufa talib wal matlub, wanda ake nema, mai nema da wanda ake nema duka sun yi rauni, sun gaza. Wanda ake neman taimakonsa da wanda ke neman taimako duk gaba ɗayansu sun gaza. So wanda suke bauta kuma bayan Allah ɗin da kuma su masu bautan gaba ɗayansu sun gaza. Wannan misali ɗin Allah ta'ala ya kawo shi da ƙuda domin a matsayin abu ne marar ƙarfi, marar wato ba abin da zai iya yi, don a kwatanta su abin da mushrikai suke bautawa ɗin tamkar ƙuda suke, ba za su iya yin komai ba. Hakanan a cikin Suratul Ankabut Allah ta'ala na cewa: masalul ladzina takhadhu min dunillahi awliya kamasalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhanal buyuti labaytul ankabut law kanu ya'lamun. A misalin waɗanda suka riƙi wa'yansu majibinta koma bayan Allah kamar misalin wato gizo ne, ittakhadhat baitan, gizo ya wato ya abun nan ya riƙi ɗakinsa, wato in an duba gizo da kuma ɗakinsa. Wa inna auhanal buyut labaitul Ankabut, kuma lalle mafi raunin dukkan gidaje shine gidan wato gizo, laukanu ya alamun, idan dai da a ce sun sani.
Alƙur'ani ya yi ta'akidi a nan cewa su sun riƙi wato abokan abin nan tarayya da Allah, sun riƙi wayanda suka ce allolinsu ne suke bauta musu, sun riƙe su a matsayin majibinta, tamkar yadda gizo yake da gidansa. Gidan gizo wanda yake wato gizon yake zaune a ciki, shi kansa gidan babu yadda yake, ba shi da ƙarfi, ba zai iya kare gizon da komai ba. To Allah ta'ala ya yi wa'annan misalai domin a nuna rashin ƙarfi, a nuna rauni, a nuna wulaƙanta da ƙasƙanta ta waɗanda aka riƙa, waɗanda kafirai suka riƙa a matsayin kishiyoyi, a matsayin abokan wato bauta tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi al'amarin misali ana yin sa ne saboda isar da tunani, a isar da fikra, a isar da bayani domin hankula su faɗaka, domin su gane wani ilimi mai girma. Ana so a nuna mutane alal misali, duk abin da aka yi shirka da shi koma bayan Allah, shi ɗin mabuƙaci ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Samuwansa ma a jingine yake a jikin Allah subhanahu wata'ala. Samuwan abun, saboda ba don Allah ba, babu samuwa ga kowane irin abu. Ballantana kuma a dawo a ce a ɗauki wannan abun a ce shi abun bauta ne tare da Allah subhanahu wata'ala. To irin wannan dama shi ne amfanin misali, domin a kusato da irin wayannan haƙa'iq ɗin, irin wayannan tabbatattun abubuwa izuwa ga zukatan mutane. Cewa fama fauqaha, batun shi sauro, shi zubab, inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fama fawqaha ɗin nan da kuma abin da yake sama da ita, tun daga sauro ba'uda har zuwa na sama da ita. To na sama da ita nan da ma'anan na sama da ita a ƙanƙanci, saboda daman Allah ta'ala ya zaɓi ba'uda ɗin ne saboda ɗan ƙanƙani ne. To in ana mamaki, Allah ta'ala to yana yin misali da abu ɗan ƙanƙani ko ma wanda ya fi shi ƙanƙanta, fama fauƙaha kenan. Ma'ana na biyu kuma fama fauƙaha da abin da ya fi shi girma, amma malamai sun fi rinjayar da fama fauƙaha wanda ya fi shi ƙanƙanta, don an ce fauƙa yana sama da ita, yana sama da ita ne wajen sigar, wajen ƙanƙanta. Saboda haka Allah ta'ala yana bayanin cewa baya jin kunyan ya buga misali da sauro da ma abin da ya fi sauro ƙanƙanta. Wa amma allazina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Wa'anda suka yi imani sun san cewa, suna sane akan cewa wannan misali da Allah ta'ala yake bugawa ɗin nan gaskiya ne daga ubangijinsu, su sun yi imani. Wa'anda ko ba su yi imani ba, wa amma allazina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bi hadha masala. Su ba su yadda ba, suna cewa saboda me Allah zai yi wannan? Ya za a ce Allah zai buga misali da wayannan halittu? Me Allah yake nufi da buga misali da wato sauro? Yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran. Allah yana batar da mutane da yawa da wannan misalin nasa, kuma yana shiryar da wasu da yawa da wannan misalin nasa. Wato kenan su allazina kafaru a wannan bayani din suna ganin cewa to me amfanin wato buga misali din, tun da dai ba dukkan mutane za su shirya ba. Akwai bayani kuma na biyu shine yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran. Wannan baya cikin maganan abin da allazina kafaru suka ce. Wannan maganan Allah ne yana mai da martani akan maganan su kafirai, inda suka ce mai Allah yake nufi da wannan ya kasance misali. Allah sai ya ce musu yudillu bihi kasiran, Allah yana wato batar da mutane da yawa da wannan din, da wannan misalin, wa yahdi bihi kasiran, kuma yana shiryar da mutane da yawa da shi. Allah ya yi ƙari da cewa wa ma yudillu bihi illa alfasiqin, babu waɗanda ake batar da su Illal fasiqin, sai fasikai. Wannan yana da alaƙa, yana da kamanni da karatun da muka yi a baya akan cewa Allah subhanahu wata'ala shi yake batarwa, shi yake shiryarwa. Musamman mun yi magana ne akan batun Allah ta'ala, su batun kafirai waɗanda Allah ya rufe wato zukatansu ba za su yi imani ba. Mun yi bayani dai kaɗan akan batun aljabru wa tafwid, cewa a tilasci a cikin ayyuka waɗanda ɗan adam ke iya zaɓi ya yi su, Allah ta'ala yana tilasta shi ya yi su, ko kuwa ba zai tilasta su ba, amma zai saka ma ɗan adam akala sai abin da ya ga dama ya yi. Mun yi wannan bahasin. Shi ma wannan bayanin sa yana ƙarƙashin wancan bahasi na jabr wa tafwid ɗin, inda Allah ta'ala ya ce yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran. Allah yana batar da mutane da yawa ne, yana barin su bisa tafarkin da suka ɗauka, tunda ya ba su zaɓin tafarki guda biyu, yana ƙara wannan, yana ƙara wancan, yana taimakon kowa a duk tafarkin da ya ɗauka. Shi buga misali yana da matuƙar muhimmanci wajen bayyana haƙa'iq. Ahammiyatul misal fi bayanil haqa'iq, muhimmancin misali wajen bayyana haƙa'iq. Idan an kawo abu wanda wataƙila yake da wahalan tasawuri, yana da wahalan mutum ya riya shi ya gane shi a cikin kwakwalwansa, idan an kawo misali na bayyane, to yana taimaka mutum fahimtan wannan abun da aka gaya masa. Alal misali, in aka ce adalci abu ne mai kyau, duk da cewa kowa ya san meye adalci, amma ba kowa ne zai fahimci haƙiƙanin adalci ba. In aka ce to me adalci, sai a ce to shikenan, misali a baiwa mutum abun da ya cancanta, baiwa duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa. To duk abin da yake haƙƙi mutum a bashi, wannan adalci ne. Wannan ta wata fuska misali ne na adalci. To haka nan yana da muhimmanci afkar da Alƙur'ani yake bayani a kansu maɗaukaka, tunani da bayani da bahasi maɗaukaka da Alƙur'ani yake kawowa, sau da yawa suna buƙatan a kawo misali don a gane abin da ake nufi. Al'amsalatul munasibatu laha daurun hassasun wa azim fi tawdihi wal igna'i wal ifham. Su misalai wanda suka dace, in an kawo abu misalin da ya dace, kamar yadda muka faɗa, Allah ta'ala yana son ya kawo misalin cewa su abun bautan mushrikai ba shi da katabus, ba abin da zai iya yi, sai aka yi misali da gidan Ankabut, da gidan wato gizo-gizo. Al-misalul munasib qad yuqarribu tariq al-fahm ila al-azhan bihaythu nasta'id bihi an al-iktihami fi al-istidlalat al-falsafiyyah al-mu'aqqada. Su misalai da suka dace suna kusato da wato fahimtar al'amari izuwa ga kwakwale, yadda za a huta da za a yi wato a madadin a shiga istidlalat, hujjoji na falsafa waɗanda suke da zurfi masu sarƙaƙiya, sai a ɗauki misalai a madadinsu. Wa ahammu min zalika, nahnu la nastati'u an nastaghniya an al-amsalati al-munasibati fi ta'mimi wa nashr al-mawdu'at al-ilmiyyah as-sa'bati bayna ammati an-nas. Na biyu kuma, idan har waɗanda suke da kaifin ƙwaƙwalwa ana iya amfani da hujjoji na hankali masu wuyan fahimta su gane, amma duk da haka misali yana kawo bayanin abin da muke so ya fi sauƙin shiga kwakwalwar mutum, to wanda kuma shi ba makaranci ba ne, to ba zai yiwu ma a yi amfani da hujjojin hankali masu wahalan fahimta ba. Sai a kawo masa misalai kamar yadda Alƙur'ani yake kawowa, sai a kawo masa misalai da suka dace domin mutane su gane. To saboda haka yana da kyau ana amfani da misali wajen kusato da abin da hankali ne yake iya fahimtansa, sai a kusato da shi, a yi amfani da abin da mutum idan ya shafa, in ya shafa zai abin da zai gane shi.
wanda idonsa zai gani, shine kamar misalin da aka yi mana na wato wanda abun nan munafiki wanda ya hura wuta domin ya haska inda yake. Ya hura wuta, mu mun san wuta, wannan abun nan malmus ne, mahsus, duk wanda ya san wuta ya san wuta tana ba da haske. To imani yana ba da haske, ba a ganin hasken imani. Yanda zai rasa hasken imaninsa ba zai fahimtu da wuri ba. To sai Allah ta'ala ba mu wannan misali din, ya kuma ba mu misalin auka sayyibin minas sama, kaman ruwan sama wanda zai zo, ga yawan ruwan sama, ga duhu, ga tsawa, ga abun tsoro. To yanda wannan yanayin da matafiyi zai sami kansa a cikin irin wannan daren da duhun da ruwan saman da tsawan, to haka nan munafiki yake. Saboda haka an yi amfani da abu ma'qul wanda hankali yake fahimta, sai aka kawo masa misali da mahsus wanda ake fahimta haka nan da gani da ji da kuma shafawa. Wannan shine muhimmancin wato amfani da misali wajen bayyana abubuwa. Amma subhanahu wata'ala, Allah madaukakin sarki ya yi misali da ba'uda, sauro. Me yasa Allah ta'ala ya kawo misali da ba'uda? Duk da cewa ya yi bayanin cewa la yastahi, shi ai baya jin kunyan, ba wai abu makaskancin abu ba ne a kawo misali da sauro. To amma menene ƙarin bayani akan misali da sauro? Imam Ja'far Sadiq alaihi salatu wassalam yana bayani dangance da wannan ƙwaro ɗan ƙanƙani, yana kawo mana wani abu wanda zai haska mana abin da ya sa yin misali da shi al'amari ne mai girma, hikima ce ta Ubangiji. Imam Sadiq ɗin yana cewa, kamar yadda aka ruwaito, innama daraballahu al-masala bil ba'udati li'anna al-ba'udata ala sigari hajmiha khalaqa Allahu fiha jami'a ma khalaqa fil fil. Allah ta'ala ya buga misali, Allah ya kawo misali da ba'uda, da sauro, domin shi sauro duk da ƙanƙantan jikinsa, Allah ya halitta masa jami'a ma khalaqa fil fil, dukkan abin da ya halitta a cikin giwa. Duk abin da yake giwa akwai kwatankwacinsa a sauro, ma'a kibarihi, tare da girman giwan, wa ziyadati udwaini, tare da girman giwa. Shi sauro na da duk abin da yake wato a giwa, yana da kuma ƙarin ƙafafuwa guda biyu. Fa'aradallahu subhanahu, Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala ya nufi cewa da wannan misali da sauro ɗin, an yunabbiha bizalika, wato yayi faɗakarwa, ya faɗakar da almu'minin, ya faɗakar da mu'minai, ala lutfi khalqihi wa ajibi san'atihi, ya faɗakar da mu'minai su farga, su gane, su san wato lutfin halittansa, wato halittan Allah. Kar ka ga giwa da ƙafafuwanta manya-manya, idan aka feɗe ta a sami kayan cikinta, a sami abubuwa da Allah halitta a cikin jikin giwa manya-manya. To akwai ƙanana kuma latif, wanda su ba su da girma ba kamar na giwa ba, ba su da ƙarfi ba kamar na giwa ba, wasu ma ba za a gansu ba. To amma akwai su a cikin halittan Allah subhanahu wata'ala. Kuma ya faɗakar da muminai dangane da abun ban mamaki da abun al'ajabi da abun sha'awa na aikin Allah subhanahu wata'ala. Wannan bayani ne na Imam Sadiq dangane da abin da ya sa ko hikiman da yake cikin misalin da Allah ya yi da sauro. To a ƙarshen wannan aya ɗin akwai batun alhidaya, hidayatullah wa idlalihi. Ai mun karanta cewa yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran. Zahirin wannan ibara ɗin da batarwa ɗin da kuma shiryarwa ɗin dukansu irada ne na Allah. Duka Allah ta'ala ya zaɓi ya so ya ɓatar da waɗannan, ya shiryar da waɗannan. Amma kuma kamar yadda bayani ya gabata a baya, Allah ta'ala yana shiryar da al'umma ɗan adam tafarki guda biyu, Duk abin da mutum ya zaɓa, Allah ta'ala zai bar shi akan wannan tafarkin, saboda shi wannan bawa yana nan yana amfani da dukkan ƙarfi da lafiya da tunani da hankali da Allah ya bashi, wanda in Allah ya janye su to da ba zai iya yin wannan aikin ba. Saboda haka yudillu bihi, ya bar shi akan dalal ɗinsa. Saboda Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Allah ta'ala yana cewa, ya ku wanda suka yi imani, in kuka ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku furqanan, abin da yake rarrabe gaskiya da ba gaskiya ba. Saboda haka idlal, batarwa ɗin da aka ambata, bayan da mutum ya zaɓi mummunan aiki, sai Allah ya bar shi akan mummunan aikinsa. Shi yasa ma Allah ta'ala ya faɗa ya ce, wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Allah ta'ala baya batarwa da wannan misali ɗin sai fasikai wanda suka riga suka zaɓi wannan tafarki. Saboda haka hidaya da kuma dalal, alhidayatu wad dalalatu fi mafhumil Qur'an, a mafhumi na Alqur'ani, shiriya da kuma batarwa ba sa nufin al'ijbar, ba sa nufin tilasci akan mutum ya zaɓi dole sai ya yi shiriya ko dole sai ya zaɓi ɓata. Babu tilasci mutum sai ya yi hanya madaidaiciya ko kuma ya bi hanya karkatacciya. Kamar yadda muka karanta a baya, Allah ta'ala ya yi bayani, wa hadainahun najdain, na shirya da ɗan adam hanyoyi biyu. In ya zaɓi hanyar alheri, shi ya zaɓa, in ya zaɓi hanya wanda ba ta alheri ba, shi ya zaɓa. Allah ta'ala sai ya ci gaba da bashi taimako, taimako, saboda duk abin da yake yi, duk ƙarfinsa sai da ƙarfin Allah yake yi. Saboda haka wannan aya ba tana nufin cewa Allah yana nufin su wayannan mutane abin nan batar da su da wannan misali. Allah ta'ala bai kawo misali da nufin ya batar da wasu da misalin ba. Allah ta'ala ya kawo misali domin ya shiryar da mutane, amma waɗanda su fasiqun ne, sun riga sun saba Allah, sun ƙi bin Allah, sun kangare, su za su ɓace da wannan misali ɗin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah madaukakin sarki, ka shiryar da mu da misalan da ka kawo cikin Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki, ka isar da fahimtan mafahim na Alƙur'ani wanda ka kawo a cikin wannan littafi mai girma, wanda ka kawo kuma misalai domin mu fahimta, bi haƙƙi Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya kare mu. Allah ta'ala ya kare wannan ƙasa tamu da wannan jiha da duniya baki ɗaya daga wannan babban annoba mai muni wanda ake ta fama da shi. Allah ya kawo mafita bi haƙƙi Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allah ta'ala ka isan mana ya Allah. Allah ta'ala ya mana mafita a rayuwar mu baki ɗaya. Wannan wahala da aka shiga saboda wannan yanayin annoba ɗin, gaba ɗayan al'amuran Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya mana mafita da rahamarsa bi haƙƙi Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.